Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, muna da tambaya akan matsala ta abin da ya shahi masu danganta kansu da salafiya kuma masu bin tahiya ta madakil. Eh, insha Allah, dan saboda kamar mutum in yayi magana akan mumbari kawai sun sai su dabbaka shi su ce kawai yayi khuruji. A ce ba ya huta ma daga ahli sunna, an hudda shi. To su yaya hukuncin wannan mutane suke? Wanda yanzu su Jafar dukka ba ahli sunna ba ne, su Albani duk ba ahli sunna ba ne. Duk wani malami in dai yayi magana akan mumbari, ya yi jan hankali ko ya ce kaza da ake yi a ƙasa ba daidai ba ne, kawai su ce ba ahli sunna ba ne. To wannan ne muke tambaya akan wannan. To su kuwa sun ce bai halatta ba a saurari karatuttukan malamai ma irin wa'annan. To su ya halatta su a raka sauraron karatuttukan su ko a'a? Eh, insha Allah akan su ne muke tambaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To wannan mas'ala ce wanda take kai da kawo a yanzu. Kamar ka ce suka shahara da mudakalakin su ake gaya wa haka, amma asali mas'ala ce wadda take me maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam babu inda zaka kawo ya ce in ka yi magana kan mimbari ka saba sallah ko gabacin Ahlus sunna. Mai fahimta ce ta wasu malamai wanda wasu na ga ba haka ba ne, kuma cikin malaman sunna kuma salafiyar akwai masu ganin cewa san ba ka yi magana ba in ka yi yesu ce sun huda, amma wasu ne ba su kai ma nassin da cewa ya ce wani malam wane, malam wane ce ma ba kai ba salafiya ba ne ba, haka ne ba abu ne ba annabi ya ce ko ka bar sunna ka saba sunna. A'a, asali akwai ruwaya ta cewa in za ka ma shugaba nasiha ka maida shi gehe, kuma wannan wani abu ne shine mai kyau, ko ba shugaba ba ka mutum nasiha ɓoye shi da ka mai cin mutunci akan mambari, wani abu ne a hili. To amma an samu hatta ba magana wani salafi wani malam salafi ba, a sahabbai an samu suka yi inkarin, duk da wasu na juya suna abin tawili, ya tabbata a wani hali inda ya dace sun yi, kuma su masu ci za su kama dalilai. To irin saɓani yanzu tsakanin malamai, ka ce wani babban cikin sahabi kawai da sunna, don abubuwa ne wanda suke abu ne sabo ya zo. Illa in kullum abu ne da yi kauce ma fitina, ambatan shugaba abin da ake cewa su da duka gama masu gaba da su ce ko sabba ba shugaba, abin da su wancan suke magana aibanta shugaba akan mimbari. To yanzu aka waye gari wai ko wata nasiha kai ya kamata ai kaza, wani abubuwan da shugaba bai san shi ma ai akan gwamnati ya kaza kaza ya ce ka shugaba shugaba, a wannan ba su gaba ne ba. Akwai bambancin suka da magana bayani kan wani abu da yake na al'umma wanda za a wa mutane tambayi kan shi. To zai su gama gaba da su ce kurin ka ƙawata da can Ahlus sunna, shin da kullum ga mutane kai ka san abin da kake, inda kana sunna kana kan hanyar salaf, ko na ce maka salaf bai hudda ka cikin salaf, in kana bid'a ko ce maka da sunna na shirme ne. A taƙaice mutum ya san kun abin da yake kun kamar tare wani mutanen kuran. Zancen wa'azi ba a ce baka shuraren wa'azin suka yi wa'azi, wannan wa'azi zaka shiga abin daidai, abin da ya kuskure ka bar musu, ba a ce ba shirin wa'azi gaba ɗaya. Amma da yanzu saka wannan hanyar aibanta malamai irin kamar za a ce Jafar a yanzu su Albani a ce ka shuraren su, to wai za ka shurara shi mai gaya maka bai karantar da kai, duk mai gaya maka shi bai baka tun zakatun suka maka, ko kuskure suka yi abin da ake mai imani Ahlus sunna ɓangaren kuskure ka bar musu daidai, wannan babu ba wanda bai kuskure ba a nan zama sabon san kuskure, amma a ce wai a bar malami ko ne kaza kaza a wasu ran katin shi, wannan shirme ne ko wani abin sabo zuwa duniya ko Allah ya rahama shi ko Allah ya shaida su. Assalamu alaikum.